Yana cewa wannan zai zamanto keynote wanda na faɗa tsakiyar bidiyo na. Wanda suka tsaya suka saurara bidiyo har zuwa yanzu za su ribaci wannan abu. To keynote ɗin shine ICT yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda suke kallon mu yanzu, muna buƙatar ku yi mana subscribing, ku yi sharing wannan bidiyon, saboda wannan bidiyon zai amfana da al'umma da yawa, musamman ma wanda suke harkar trading. Wannan bidiyon za mu yi darasi ne akan advanced weekly profile, yadda ake gane weekly profile tun daga weekly, tun daga farkon sati har zuwa ƙarshe, me ya kamata ka nema a satin gaba ɗaya, sannan kuma me ya kamata ka kai amfani da shi a wannan satin. Abin da za mu yi shine za mu fara gane yaya candle yake buɗewa da kuma yaya candle yake rufewa. Candle yana buɗewa ne kamar yadda kuka gani, wannan shine bullish candle, sannan kuma wannan mai shine bearish candle. Bullish candle yana fara buɗewa ne, kun ga nan ne shine open ne shi, kamar yadda aka rubuta a nan gurin open. Bayan candle ya buɗe a nan gurin, zai trading lower. Bayan ya trading lower, sai kuma mai candle ɗin ya zuƙe, ya ci gaba da buɗewa, ya ci gaba da buɗewa har sai ya zo inda zai kulle. To inda ya zo nan high high ɗin shi a tsakanin Friday, za a iya samun yayi retracement, yayi closing mai a lower, kamar yadda kuke gani an saka mai open low, a high close. Shi kuma bearish candle yana farawa ne, zai fara buɗewa nan ne open ɗin shi, a sama yake fara buɗewa. Bayan ya buɗe, zai trading above wannan saman. Bayan ya yi trading high ɗin shi na ƙarshe, sai kuma ya fara trading lower, ya fara trading lower har sai ya kulle a lower. Sai kuma bayan ya kulle a lower, sai ya dawo ya closing a cikin range ɗin, sai ya baka mai wannan swing ɗin nan, shadow ɗin nan, da kuma wannan shadow ɗin nan. To haka candle yake buɗewa, kowane irin candle ne, ila wala a daily time frame, wala a 4 hour, wala a 1 hour, wala a 1 minute, duka candle suna buɗewa. To haka shi ma a weekly time frame, an ka zo kana so ka gano range ɗinka, za ka gani candle yana buɗe ma, ya maka wannan formation ɗin nan, ya ma trading higher, sannan kuma mai closing ma lower. So abin da za mu yaya za mu gane trading ɗin mu zai creating lower ko kuma zai closing higher? Abu na farko da za mu fara amfani da shi shine za mu yi amfani da mai Sunday through market, Sunday through open candle, wanda yake fara buɗewa ne ƙarfe 16, ƙarfe 18 in agogonka mai 28 ne, mai 24 hours ne, ko kuma mai ƙarfe 6 na agogon New York, New York time zone kenan. New York, na rubuta shi a wannan New York time zone. To wannan shine daidai lokacin da Sunday candle yake fara buɗewa. Bayan ya buɗe, za mu jira mu ga me Monday ɗin za ta kasance. Za mu samu Asia bayan wannan, bayan Asia za mu samu London, za mu samu New York. So abin da za ka lura shi da shine da lokacin da ka zo kake neman setup ɗin, kana so ka gane inda ake so a tafi a sati. Abu na farko da za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da mai weekly time frame. A weekly time frame ɗinka za ka san menene liquidity ɗinka, za ka san ina ne gurin juyawar kasuwa ka, sannan kuma za ka san inda market zai ta tafi. Abin da nake so ku gane a nan shine ba wai wannan ɗin shi kaɗai zai taimaka ma ba, amma wannan ɗin shi zai nuna ma hanyar da za ka bi ka wuce wannan wajen. Amma dole sai ka fara gano cewa me weekly bias ɗinka take gaya ma. Weekly bias ɗinka tana bearish ne ko kuma me tana bullish ne? Kun gane? So idan misali tana bearish haka, tana bullish haka, sai nan ya zamanto maka shine last swing high da kake da shi. A nan aka zo kuma aka yi sweeping ɗin shi kamar haka, kamar yadda kuke gani. So za ka jira maka, za a zo a yi ma wannan, a ɗan jira, a ɗan yi retracement, a ɗauki wannan sell side liquidity ɗin. To wannan sell side ɗin liquidity da za a zo a ɗauka a weekly range ne mai nisa. So ya za ka gane kai kuma ka gane wannan tafiyar da za a yi, kuma ka gane yadda za ka yi amfani da wannan range ɗin tunda an zo an ma mai sweeping wannan liquidity ɗin a nan gurin. Tunda an zo an ma sweeping liquidity a nan gurin, ya za ka gane shi? So abin da za mu yi shine za mu shiga yanzu don nuna muku yadda ake amfani da wannan abun kuma da yadda ake gane su. Bari mu koma weekly, nan ne weekly time frame ɗinmu. Shine tafiyar da ake a cikin. Kuka duba market ɗin tana uptrend, wannan shine last swing high da aka yi sweeping liquidity. Bayan an yi sweeping ɗin shi, we expect market ta zo ta taking wannan mai, ga su nan muna da bunch of liquidity a nan, wannan buy side, wannan sell side liquidities ɗin da yawa, ga su nan sell side liquidity, market ta kuma ta zo ta yi sweeping ɗin su. So abin da zaka ɗauka a nan shine lokacin da market ta zo ta yi ma sweeping wannan buy side liquidity ɗin a nan gurin, bayan ta yi sweeping liquidity a nan gurin, so tsakanin wannan candle ɗin, kun ga candle, bearish candle ɗin nan, kun bari ka gani. Kamar yadda na faɗa muku ɗazu, kun ga wannan bearish candle ne kuma aka yi open ɗin shi, gashi wannan ne open candle ɗin shi. Bayan ya yi open a nan gurin, ya yi trading mai higher. Bayan ya yi trading higher, let me use this.
Wannan shine higher ɗin da ya trading. Bayan ya trading higher ɗin nan, sai kuma mai ya fara dropping lower. Kamar wannan ma shi ma haka, wannan shi nan ne open ɗin shi. Bayan ya yi open a nan gurin kuma ya ƙara trading higher. Bayan ya trading higher, ya ci gaba da mai tafiya sell. So haka shi ma wannan nan ne open ɗin shi. Bayan ya open, ya trading higher, sannan kuma mai ci gaba da mai dropping ƙasa. To haka shi ma bullish candle yake yi. Kun ga wannan shine open ɗin shi, ya trading higher. Wannan shine open ɗin shi, ya trading higher. Wannan shine open ɗin shi, ga open ɗin shi nan, ya trading lower, sannan kuma mai aka zo aka trading higher. So haka ake amfani da shi. Yanzu wanda yake da swing trading, wannan setup ɗin zai mai amfani. Wanda suke swing traders ne, za su daɗin wannan setup ɗin, sannan kuma mai zai taimaka musu gurin gane inda za ka ke neman setup ɗinka a kasuwa. Abu na gaba da zamu yi shine mai bayan mun san wannan abubuwan, za mu tafi mai a daily, za mu tafi mai 1 hour time frame. Za mu fara amfani tun daga nan gurin inda market take a nan gurin. Let me use vertical line a nan gurin. Ya zamanto mana shine satin mu na farko da za mu yi analysis da shi. So wannan shine sati na farko da za mu yi analysis da shi akan bearish, sannan kuma za mu yi amfani da wannan satin a matsayin mai bullish a candle da za mu nema. So abin da za mu yi na gaba shine za mu koma 1 hour time frame don mu je mu marking wannan true Sunday open candle din da muke da shi. So kamar yadda kuke gani, okay, gashi nan na yi marking candle din da ya fara Monday kenan. Ɗan gwanan ya zama to daidai Monday, exactly Monday. Sannan kuma wannan shine zai zama mana Sunday. To tsakanin nan gurin da nan gurin za ku gani tsakanin Monday ne da Sunday da kuma Friday. So akwai brokers ɗin da za ku gani ba sa amfani da Sunday. So idan ba sa amfani da Sunday, sai kai switching zuwa wata broker mai amfani da Sunday domin ka gano inda Sunday candle ɗinka yake. So abin da za mu yi a nan gurin shine mai bayan mun san wannan satin da shi za mu yi amfani, za mu ɗauki wannan mai da shi baya. Wannan shine Sunday ɗinmu. Inda mun samu Sunday ɗinmu, za mu ɗauki wannan mu ajiye shi ma a gefe, sai mu saka masa wannan vertical line ɗin, horizontal ray ɗin nan. Bayan mun saka a daidai open ɗin shi, kuka duba shi ma mai bearish candle ne. So tunda shi ma bearish candle ne, ba za mu yi amfani, za mu yi amfani da mai open ɗin bearish candle, saboda kowane candle kuka tashi za ku yi amfani da shi, za ka yi amfani kamar yadda kuka gani. Kun gani shi ma ya trading higher, sai trading below. So kaga mun samu bearish candle. So abin da za mu nema na gaba shine za mu jira Monday ta buɗe. A nan ba ruwanmu da shi. Bari mu duba Monday, exactly Monday. Ok, ga 00 GMT ɗinmu. Wannan ne 00 ɗinmu. So bayan mun samu wannan shine midnight open candle ɗinmu kenan. Market ta yi trading higher, ta ƙara sweeping wannan liquidity ɗin. Za ka dinga binta ne a nitse a hankali, ta yi sweeping wannan liquidity ɗin da muke da shi. Okay. So mun samu wannan liquidity sweep ɗin. Okay, muka ci gaba da tafiya. A lokacin da New York session ta buɗe a sabon ƙarfe 7, 8, a ƙarfe 9 aka trading below midnight open, aka trading below Sunday. Kun ga duba wannan candle ɗin ya kulle mana mai Sunday, wannan candle ɗin. Bari mu ne using, let me use this daga wannan kan wannan. Kun gani? Ko ka duba kun gani? An yi trading mai below it, gashi nan gurin an yi trading below it, an kulle below it, sannan kuma candles akalla a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sun yi trading below it, which sai nuna maka cewa momentum ɗin like an yi failing kan wannan mai bullish bearish candle ɗin da aka muke da shi na Sunday true open, wanda ya ba mu cewa like market ɗin ta cigaba da tafiya da mai bearish a satin da za mu ci gaba. To abin da za ka yi na gaba shine za ka jira rana ta gaba, Talata. To Talata kuma muna da wannan mai buy side inefficiency ɗin nan, CB ɗin nan, muna da wannan fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, bari na canja wannan abin ya zamanto wata kalar daban. So muna da wannan CB ɗin, kun gani? Muna da wannan fair value gap ɗin. So Talata ta zo ta yi trading below, ta yi trading cikin wannan fair value gap ɗin, ta dawo kan mai order block. Kuna gani? Ta dawo kan order block. A ranar Laraba aka zo aka yi sweeping order a wannan swing high ɗin, kun gani? Aka zo aka ƙara sweeping wani turtle soup kenan. Aka yi sweeping wannan high ɗin da aka dropping kuma Larabar dai aka ci gaba da dropping, aka ɓalla kan wannan. Kun gani? An ƙara dawowa below a Sunday open. Kuna gani? An ƙara dawowa below Sunday true open. In kuka duba ranar Alhamis ta zo kawai ta yi testing wannan Sunday true open ɗin, ka gani?
Ta yi testing wannan true Sunday open din. Bayan ta testing din shi, ta ƙara mai trading lower. To wannan shi ƙara baka confirmation cewa like satin zai ƙare ne bearish. Ka gani, an ƙara trading wannan level. Kaga gurin ya zama to kamar wani support level ne tun da kan wannan order, tun da kan nan gurin ya zama to kamar support level ne, aka ƙara trading lower. So abu na gaba da zamu ƙara duba, kun gani Friday ta tashi, sai ta ƙara sweeping wannan high, wannan liquidity din a cikin wannan range din, ta ƙara dawowa cikin wannan order block din. Muna gani wannan order block din, bari na yi muku marking ɗin shi. So market ta ƙara dawowa cikin wannan order block din da muke da shi. Okay, let me canja kala ya zamanto wani kalar daban da za a gan shi da kyau. Okay, an dawo cikin wannan order block din da muke gashi, mun dawo cikin wannan order block din, aka kuma trading lower. So tun daga nan aka trading lower, aka trading lower, aka cigaba trading lower. Kun ga sati na farko ya ƙare, satin kuma bai ƙare ba sai da aka zo nan gurin. A nan ne inda Friday ta ƙare, candle ya ƙare a nan gurin. A yanzu za mu ƙara neman sati na gaba. Abinda za mu ƙara nema a nan gurin shine za mu shiga sati na gaba, sai mu ɗauki mai vertical line ɗinmu, sai mu ɗora a daidai mu gane inda Monday, Friday ta ƙare. A daidai nan gurin Friday ta ƙare. Sannan wannan next candle shine mai nan ne Friday ɗinmu ta ƙare. Aga an shiga sati na gaba. Kun ga wannan satin ya ƙare a bearish kamar yadda muka nuna. Wannan shine saman candle ɗin wannan daga nan gurin, daga nan gurin, wannan daga nan gurin zuwa nan sama shine swing high din, shine shadow din candle din, wannan wick din da muke gani na jikin candle. Wannan shine wick din candle din farko, satin farko da muke da shi. Wannan shine wick din shi, a nan ne wick din shi, nan kuma a nan ne body din shi. Kamar yadda kuka gani, daga nan gurin zuwa ƙasan nan shine body din shi. Nan gurin, daga nan gurin zuwa nan ƙasa, zuwa nan inda ta ƙare. So nan ne body din candle din. So kun gani satin ya ƙare mai bearish a candle ne. So sati na gaba da zamu shiga, wannan shine satin, wannan shine inda ƙarshen Friday take. So a nan wannan shine candle ɗinmu na true open na wannan ko let me use Sunday open. So wannan bullish candle muka samu. Bullish candle yana farawa ne daga mai ƙasa. Kamar yadda muka sani, bullish candle yana farawa da ƙasa, sai kuma ya trading above. So wannan shine daidai inda candle din ya buɗe a nan gurin. So mun samu buɗewar shi a nan gurin. So bayan mun samu buɗewar shi, Monday ta zo kamar exactly da muka bada bayanin wancan. Monday ta zo ta yi trading above. A nan ne inda midnight open, midnight ɗin mu yake. Shi ma bari mu yi marking ɗin shi. So kenan ne midnight ɗin mu. Bayan mun samu midnight ɗin mu, so kamar yadda kuke gani, wannan shine midnight open ɗin mu, sannan kuma ga a true Sunday open candle ɗin mu. So abin da nake so ku lura a nan gurin, wannan shine ɗan ƙaramin wick ɗin fa da aka samu a cikin wannan range ɗin na weekly fa. Wannan shine ɗan ƙaramin wick candle ɗin da aka samu, wannan wick ɗin nan, shadow ɗin nan, shadow ɗin gaba ɗaya na satin. Wannan shine gaba ɗaya shadow ɗin satin da za a samu, wannan wick ɗin jikin body ɗin. Wannan shine gaba ɗaya. To tun daga Monday da aka breaking below it, kun gani, tun da aka breaking below it, candle ma bai ƙara waiwayin ya ƙara dawowa gurin shi ba, saboda me? Ya haɗar mana da wani abu a nan gurin da mai volume imbalance. Mun samu mai volume imbalance tsakanin wannan candle ɗin da wannan candle ɗin. Mun samu volume imbalance kamar yadda zan nuna muku shi a nan gurin. Kuna gani da wannan wick ɗin, let me use this. Okay, da wannan wick ɗin da kuma wannan wick ɗin na gaba. So kun ga mun samu mai volume imbalance, sai ya zama mana kamar wani point of liquidity ne da market ta yi respecting din shi. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, market ta zo ta yi respecting wannan volume imbalance din na cikin wannan Monday din da muka samu wannan drop, wannan liquidity void din da aka samu, market ta yi dropping below it. So bayan mun samu market ta yi dropping below it, daga nan fa Monday, kaga wannan ne a Talata ce. Bayan Talata ta zo ta dawo kan nan gurin, kana ganin tana dawowa ta fara rejecting, ta fara trading lower. A nan fa Asia ne, ta fara rejecting lower, ta fara rejecting lower. A London ta buɗe, London New York ta buɗe, aka zo aka sweeping liquidity, me aka ci gaba da mai trading lower haka. Salata, Laraba, aka zo aka dawo cikin wannan fair value gap ɗin. Me bayan aka dawo cikin wannan fair value gap, tunda me an samu mai liquidity void a nan gurin. Muna gani? Muna gani? So bayan nan fa aka ci gaba da mai trading lower. Wannan mai Alhamis ce, aka ci gaba trading lower, lower. Muna gani? Wannan Friday ce, a nan market take karewa, har ta yi closing, a nan market ta kare. Gashi nan. Kun gani? A nan market ta kare, nan ta kare, satin a nan ya kare. Bari mu using vertical line.
A nan satin ya ƙare 16. To bayan satin ya ƙare, in kuka duba wannan, bari na using muku wani abu. Tun daga nan gurin, tun daga kan wannan true open ɗin nan da muke da shi, nan shine body ɗin candle ɗin satin gaba ɗaya. Kana gani? Nan shine body ɗin candle ɗin satin gaba ɗaya. So nan kuma wannan zai zamanto maka nan ne shine wick ɗin shi. In ka raba wannan, in ka ɗauko wannan misali, ka ɗauko wannan ka dawo da shi daidai inda candle ɗin ya kulle nan gurin, nan zai zamanto maka wick ɗin wannan candle ɗin na wannan satin. Wick ɗin wannan candle, wannan kuma shine full body na wannan satin. So kaga in kana amfani da irin wannan setup ɗin, yadda ake gane direction na kasuwa. Kaga yanzu ka san tun daga wannan, tun daga Monday, ka san me zaka ke nema a kasuwa. Kana neman me? Bearish setup zaka ke nema, saboda me? Kana da me? Duka wasu abubuwan da ya kamata ka nema na me? Na bearish setup. Kana ganin market ta dawo tana rebalancing inefficiencies da ake samu, fair value gap, order block, fair value gap, order block, za ake balancing kawai tun daga nan fair value gap, fair value gap, fair value gap, fair value gap, duk za a zo a taimaka rebalancing. Yanzu kun ga satin da zamu shiga na gaba, gashi nan wannan satin da ake ciki shi ma kun gani market ta zo ta me? Ta buɗe a nan gurin. Let me ɗauke wannan ajiye shi a gefe. Market ta zo ta buɗe a nan gurin na 16. Ok, gashi nan 18. To kun gani, wannan shine true Sunday open candle ɗinmu. A mun samo shi, bearish candle ne, ya fara daga sama kenan. To kun gani, bearish candle ne. Kun ga wannan wick ɗin shine wick ɗin candle ɗin gaba ɗaya. Wannan wick ɗin shine mai wannan pushing da aka manipulating da aka yi a nan sama. Wannan manipulation ɗin shine wick ɗin candle ɗin satin. An har satin ya ƙare, but satin bai ƙare ba, amma kuma bana expecting market zo ta trading above it ɗin nan. Kun gani, wannan shine wick ɗin candle ɗin. So kuma wannan in kuka duba a nan gurin, kaga abin da aka zo aka dawo aka retracing a nan gurin. Muna da mai wannan gap ɗin, yan gap ɗin nan ake ce masa mai week, new week open gap. Aka zo aka retracing ɗin shi kamar yadda kuke gani da wannan body ɗin. Ana gani, bayan an yi tracing ɗin shi a nan gurin, market ta me? Ta ci gaba da tafiya. Monday, Talata, aka dawo aka yi balancing wannan fair value gap ɗin da muke da shi. Kamar yadda na faɗa muku a baya, za a ke balancing fair value gap. Aka dawo wannan aka yi balancing wannan fair value gap ɗin, aka ci gaba da juyawa. Yanzu an dawo an yi balancing wannan fair value gap ɗin, yanzu a ci gaba da juyawa. Maybe wannan shine next target ɗin na draw liquidity. So haka za ka ke amfani da setup ɗinka kana gano cewa ina market za ta je, me ya kamata ka nema a wannan satin. In dai har za ka yi amfani da true Sunday open candle ɗinka, ba za ka ke shan wahala ba gurin gano bias ɗinka inda market take. So wannan kun ga kenan takaitaccen bidiyo da muka yi akan me? Bullish, akan bearish setup ne na weekly profile. So yanzu kuma za mu shiga bullish setup na weekly profile mu ga yadda ake ganewa. Amma zan yi shi ne in the short time, wanda ba zai zamanto bidiyo mai wahala ko kuma bidiyo mai nauyi ba, wanda sharp sharp za mu yi shi, mu ci gaba da tafiya mu gane inda za a yi amfani da wannan. Bari mu using daga nan. Let me use, bari mu using wannan as example na bullish. Yanzu na farko da za mu ɗauka yanzu, za mu ɗauki inda market ta ƙare Friday. Abinda za mu ga, Friday ta ƙare a nan gurin 16, wanda ta bamu wannan gap ɗin haka, yan gap sosai. So yanzu za mu ɗauki mai marking ɗin mai next candle ɗinmu na Sunday true open, which is candle na farko na Sunday na 1 hour za ka yi amfani da shi. Kun ga wannan bullish candle ne, bullish candle ne da ya buɗe. To bullish candle yana fara da mai daga ƙasa sai trading above it. So wannan shine inda bullish candle ɗin ya buɗe. Kun gani? So waɗannan wick ɗin da muka samu shine kaɗai abin da mai market ta bamu a matsayin wick na jikin weekly candle. Kuma za ka iya zuwa ka duba, za ka same shi. To tun da aka trading wannan mai aka break of structure a nan gurin, kuka ga mai aka ci gaba da buy. Mun gani? Buy, rebalancing to fair value gap, rebalancing to fair value gap. Mun gani? Buy, rebalancing to fair value gap, har satin sai ya kare fair value gap kawai za a zo. Kun ga yanzu nan Friday inda satin zai kare a nan. Kun ga satin ya kare a nan gurin, satin ya kare a nan. Ga wani Sunday din ma a nan gurin. To wannan Sunday ita ce Sunday din, ita ma za a ci gaba da biya tun daga kan wannan Sunday open din. Muka duba ba a samu wani wannan week ba, aka ci gaba da me? Aka dawo dai za a yi aka yi testing wannan order block din, aka me? Mun gani? Buy kawai aka ci gaba da yi har aka zo aka targeting. Daman target ɗinsu mai wannan buy side liquidity din ne, target ɗinsu mai wannan buy side liquidity din ne. So in dai har za ka yi amfani da wannan wick din, za ka yi amfani da shi. Nan ma za mu iya samun Sunday open. Bari mu duba Sunday open ɗinmu. So wannan shine Sunday open ɗinmu.
Kuka duba, wannan shine Sunday open ɗinmu. Let me use this, tunda bearish candle ne, nan ne zai zamanto body ɗin shi. A wannan ne zai zamanto body ɗin shi. So market ta zo ta trading below it haka. Monday ta zo ta buɗe. A lokacin da aka tawo New York ta fara buɗe, aka samu reversal ta fara faruwa. A Talata ta zo ta yi juya. Laraba aka da ana dai below it, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, saboda mai bullish wick ne. Ka gani, aka dawo aka taɓa shi, ana taɓa shi haka. Sati ya zo aka yi breaking above it. Mun ga zaman mana wick kenan, zai zama to wick candle ne, candle ne mai wick. A wannan shine duk daga nan gurin zuwa ƙasan nan duka wick ne na candle ɗin weekly. Nan ne kaɗai body ɗin shi, nan ne kaɗai body ɗin shi. Sannan kuma me, inda har ya kulle a nan gurin, inda har zai kulle a nan, zai zama to candle ne mai shadow da wick kawai. Kun ga candle ɗin zai zama to kawai kamar haka kenan, wick ne kawai da shi. Ya buɗe haka, ya yi trading lower, kun gane? Bayan ya yi trading lower ya dawo haka, aka yi open high ɗin shi gashi nan, sai ya dawo kuma sai ya closing a daidai nan gurin. Kun gane? Zai zama to mai nan kawai wick ɗin candle ɗin ne. Zai zama to kamar irin candle ne wanda bai cimma full body ba. Duka nan gurin wick ne, nan ma wick ne. Nan ne tsakiyar candle ɗin kuma a nan ya kulle, kun gani? Nan ne ya kulle. Zai zama to ma zai iya kullewa bearish candle tunda ya yi closing below wannan midnight, wannan two Sunday open ɗin nan. So haka ma in ka aka dawowa baya, in ka dawo baya, let's use this week mu gani a wannan satin daga ina ya fara. Let's wannan use mu yi, bari mu yi amfani da wannan as last example da muke da shi. Last example, Friday. Okay, Friday, Monday za mu nema Monday, Sunday 18. A Sunday 18 ɗin mu nan bullish candle ne, bullish candle ne zai zamanto mana a ƙasa kenan. So kun gani, wannan shine wick ɗin candle ɗin fa gaba ɗaya. Wannan kuma shine body ɗin shi. In kuka duba za ku gani nan ne inda Sunday ta buɗe. Monday aka zo aka trading within Asia, aka trading lower. Wannan kai ba Asia ba, within Monday ta zo ta yi closing, ta yi wannan manipulating ɗin, ya zamanto shine manipulating ɗin gaba ɗaya wick ɗin candle ɗin na jikin weekly ɗin. Kuka duba nan, daga nan gurin Monday zuwa nan Tuesday, Talata kenan. Kuka duba za ku gani wannan shine abin da kawai aka samu. To daman Laraba shine dama in dai aka zamanto kana so ka samu a motsawa a Laraba. A ICT yana cewa wannan zai zamanto key note wanda na faɗa tsakiyar bidiyo na, wanda suka tsaya suka saurara bidiyo har zuwa yanzu za su ribaci wannan abu. To keynote din shine ICT yana cewa idan aka zo kana so ka samu expansion na week, na weekly, misali lokacin da weekly candle yake so ya expanding, sannan kuma yana so ya expanding, sannan kuma me, kana below midnight open, midnight na Sunday through Sunday open. So abinda zaka jira kai, idan Monday ta zo ta trading lower, kun kamar yadda Monday ta trading lower haka, na gani Monday da ta zo ta trading lower, to Talata ma ta zo ta trading lower. So abinda kake so shine mai, in har aka kare Laraba, Wednesday ta kare, Sunday, Laraba ta kare, New York ta buɗe a Laraba, which is 7 o'clock na New York ta buɗe ma, kana below a midnight open, to ka tabbata cewa mai setup ɗinka na buy setup ya lalace a wannan satin. Abin da zaka nema kawai zaka ci gaba da mai neman abin da market take mana bearish kenan. So kun ga a nan gurin wannan shine candle shida London ga inda bakwai ta buɗe, muna gani bakwai ta buɗe. To kuna kalli candle na gaba a ƙarfe 8 tana buɗe, kun gani bullish candle ne. Tun daga nan kuma me aka ci gaba da me, kun gani aka ci gaba da yin buy. So abin da nake so ku gane a nan gurin shine shi wannan candle ɗin da ya buɗe a rana ce mai ranar CPI. Akwai abubuwan da zaka gani idan sati zai zamanto sati irin na farkon sati na watan sabon wata, zai zamanto satin akwai NFP. So in kuka duba distribution din na wannan satin yana karewa ne a Friday, kun gane? To shi ma haka ranar da ake samun CPI, distribution din ranar yana faruwa ne a ranar Wednesday, saboda duk wani distribution da ake so a yi wannan Wednesday ɗin nan da an saki wannan fundamental news ɗin nan, za a yi distribute. Idan sell ake so a ci gaba da yi, tun daga nan gurin za a ɗauka. In aka yi sell, aka yi breaking below, ko za a bi maka fair value gap ne, a dawo ake tracing wannan fair value gap din. So kamar yadda kuke gani nan, a Laraba ta ƙare, Alhamis ta shigo, Friday ta zo ta yi mai, ta zo ta testing wannan fair value gap din kamar yadda kuke a lokacin London. A Thursday ne ma, okay, Monday, Friday, Thursday aka zo aka juya Monday, Friday gashi nan aka zo aka ci gaba da wannan buy din. So sati na gaba ma gashi nan anan Wannan na so ku je ku zauna kai backtesting wannan profile, saboda idan ka iya wannan profile din, a gaskiya na tabbatar ma cewa like wannan ko academy ka shiga, ba kowane academy ne za su koya ma wannan weekly profile din ba idan za ka gane a market. Kun gani, wannan shine true Sunday open din mu. A market ta trading above it ranar Monday, ta kuma trading below it, ta taking wannan mai ta dawo cikin wannan mai fair value gap. Ana gani, aka dawo cikin wannan fair value gap. Da aka dawo cikin wannan fair value gap din, me aka yi? Daga ranar Monday din aka juya a Talata, aka ci gaba da tafiya. Laraba ba a dawo ba, tunda aka tafi da buy ɗin nan, saboda mai an trading above it. Yanzu kana saman nan gurin, kana saman true Sunday open ɗin nan, duk inda kake a saman true Sunday open ɗin nan, bayan kuma ka san an zo an trading below it, da aka trading below it kuma ka san an dawo cikin wani CB, wani buy side liquidity ko sell side liquidity imbalances, aka balance din shi. So abinda zaka yi focusing akai kawai buy zaka ke focusing yanzu akai. Haka tun daga kanan Talata ƙarfe 10, ƙarfe 10, ƙarfe 12, wannan gashi nan, tun daga nan sati ya kare. Tun daga nan gurin aka shiga Wednesday, kawai ka san baka da wani buƙatar ka zo kana bata kanka lokaci. Retracement kawai zaka ke jira a baka. Bayan an yi retracement kake neman mai buy setup. Haka buy setup sati zai kulle. So wannan shine bidiyon yadda ake amfani da weekly profile. Sannan bidiyon mu na gaba za mu yi yadda ake amfani da advanced daily profile. Shi ma daily din akwai yadda ake masa, zaka gane yadda daily yake tafiya, ta ina zai bi, me ya kamata ya fara yi kafin ya yi kaza, sannan in ya yi kaza din kuma me ya kamata ya yi, sai kuma ya ci gaba da yin kaza. To duka shi ma zan zo ne muku bayanin shi daki daki, yadda ake gane daily. Da kuma tunda yanzu mun yi bidiyo akan weekly, insha Allah na san wannan zai buɗe mutane ido da yawa, musamman wanda suke kallon tattauna ta mai albarka, za su ƙara samun haske, za su samu haske akan weekly, yadda ake gane weekly. Saboda me? Da yawa wasu zaka gani suna ce mana cewa like weekly analysis ɗinka yana ba mu sha'awa, saboda me? Ba mu san me kake amfani da shi ba. Amma me zan zo ne muku bidiyo ne ko in ce muku ina neman kaza da kaza zuwa kaza zuwa kaza, kuma za ga satin ya kare an zo an yi kaza zuwa kaza. Saboda me? Ni na san me nake bakin background ɗina da wannan setup ɗin da shi. Sannan kuma na zo na catching setup ɗina, ba na shan wahala. Saboda me? Yanzu misali na zo zan trading 1 hour ko 4 hour, ko zan zo ne trading a higher time frame a kan Nasdaq ko kuma akan wani PS, in dai ina amfani da wannan setup ɗin, ina tabbatar maka cewa ko kai kake amfani da shi ba za ka sha wahala ba. Saboda me? A setup guda 10 da za ka kama, ina tabbatar ma sai ka kama mai guda uku, kyawawa guda uku. Saboda me? Abin da za ta ke baka, me ake baka? Mai break of structure ake baka, sai ake dawo ana balancing wannan break of structure din. It's either a dawo 50% na Fibonacci level ɗinka ko a dawo 0.7%. Kaga shine extreme wanda OTE level da ICT ya faɗa. Aka dawo wannan gurin, maybe cikin fair value gap ne, order block, kawai ka san har ba za a ci gaba da biya. So in kana amfani da ma kana swinging trading, wannan setup din shine the best setup da za ka yi amfani da shi a dan kake neman mai weekly bias ɗinka. In dai kana amfani da setup ɗin da wannan ne, kai swing trader ne kai, wannan bidiyon naka ne. Mai day trading ma wannan bidiyon naka ne. Saboda me? Za ka samu focus a rana, ka san me za ka ke nema. Duk wanda yake da focus a trading, cewa like idan kana duba kasuwa ka san cewa market ɗin nan buy za ta ci gaba da yi. To idan kai focus akan buy za ta ci gaba da yi, ko an zo an baka sell setup, ka gani shi A plus setup ne na sell setup, ka san manipulation ne. Wannan abin ake so trader mai yake avoiding lokacin da yake yin trading. Za ka samu peace of mind cewa like ka san abu abin da kake nema ba ne ba aka baka kaza, ba ruwanka da shi, za ka ƙyale shi ka ci gaba da biya. So Allah ba mu sa'a. Sai na ga comment ɗinku a cikin wannan bidiyon. A yawan comment ɗinku da yawan likes ɗinku shi ya su bani ƙarfin gwiwar ne muku bidiyo na gaba akan me daily profile. Ma da ku a shiri na gaba.